Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna na ci gaba da ƙalubalantar shehunan ɗariƙar Tijjaniya game da ababen da muridansu suke bayyanawa na sirrin ɗariƙar Tijjaniyar a kafafen sada zumunta, wanda al'umma suke ganin cewa maganganu ne kawai daga bakin jahilan cikinsu wanda ba su tabbata ba a cikin ɗariƙar Tijjaniyar. Haka zalika akan ji shehunansu sun fito suna ƙaryata waɗannan maganganu da cewa ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ɗariƙar Tijjaniya. Kamar misali, aƙidar komai Allah ne da Shehu Ɗan Anti suke bayyana cewa ita ce ɗariƙar Tijjaniyar, kuma Shehu Ahmad Tijjani ne ya zo da ita. Amma sai a ji manyan shehunansu sun fito suna ƙaryata hakan da cewa wannan aƙida ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ɗariƙar su. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yake tabbatar da dukkan abin da shehunan ɗariƙar suke korewa da mabiyansu suke faɗa a cikin ɗariƙar Tijjaniyar.
Man ɗariƙa da sun faɗa, sun ce ɗariƙan nan babu komai a cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin Annabi, wanda kuma take bayyana cewa wannan maganar da suke faɗa, ko Shehu Tijjani ne idawo duniya ice ba abin da ke cikin ɗariƙan nan sai istighfari sai hailala sai salatin Annabi, ma dama waɗannan littattafan za su ci gaba da yawo hannun mutane, to wannan maganan ba gaskiya ya faɗa wa mutane ba, ƙarya ya faɗa wa mutane, ballantana mabiyin Shehu Tijjani. Wannan maganan na ganta cikin littattafai da yawa, a hatta Malam Nazifa Alkarmawi, wani da ya zo gidana nake nuna mai littattafansa, ya yi mamaki. Kaga akwai Nailin Nawal fi dhikri ba'd ma yurisu ru'yata sayyidil arsal sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga littafin nan, sunansa kenan wanda ya rubuta. Wato littafi ne ya rubuta shi cikin abin da za ka yi gadar maka ka dinga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akan wannan ya rubuta littafin shi Malam Nazifi Alkarmawi, akan wannan rubuta littafin ne. So wannan maganar da ya faɗa shi Malam Nazifi Alkarmawi ba gaskiya ya faɗa ba gaskiya. Sannan akwai wannan littafin nashi a gashi, a Sheikh Ahmadu Tijjani Alhassani radiyallahu anhu wa haqiqatu tariqatihi al-uliya ko al'aliyya, gashi wanda shi Malam Nazifi in rubuta. A ciki akwai inda ya kawo cewa babu abin da ke cikin wannan ɗariƙa daga istighfari sai salatin Annabi sai hailala. Sai maka ce a la ilaha illallah ita kan da yan Tijjaniya ɗin ke faɗa, da wace ma'ana? Da ma'anar babu abin bauta da gaskiya sai Allah, koko da ma'anar babu abin bauta, babu wani abin bauta wanda ba Allah ba? Wacce ma'anar? Ɗaya kenan. Sannan salatin Annabi, salatin da suka ce an yi wahayin shi da alƙalamin ƙudura, ko salatin da Annabi ya karantar shekara 23 a rayuwar shi, ko salatin da magabata suke yi, da wace siga, wani salatin suke magana? Istighfari kuma da suke kafa hujja da shi, inda ayoyin ne faqultu astaghfiru rabbakum da ire-iren su da suke kafa hujja da su, to dole ya zamanto akwai al'ummar da ta riga ku aiki da ayoyin. Ko dai a yi daidai da yadda ta yi shine shiriya, in ko an yi saɓanin yadda ta yi to ɓata ne. Sai su duba su gani istighfarin irin na wa'incan ne ko ya saba da nasu. Wannan shine abin da muke cewa. Ban sani ba ko ana ji, a kada ya zamanto ina ta magana ta bakin masakwaci, ina ta ɗumi amma ba ji ake ba. Lala idan ana ji muryar babu matsala, a rubuta min cewa eh, ana ji babu matsala. In dai ana ji babu matsala, da Allah a rubuta min cewa eh, ana ji babu iskali. In dai ana ji babu matsala, to da Allah a rubuta min cewa eh, ana ji babu matsala. In dai ana ji babu iskali, to da Allah a rubuta mana cewa eh, babu matsala muryar, sai in ci gaba. To wannan kenan. To ɗaya daga cikin malaman su da na gani tare da dattijan takarsa da mutuncinsa da komai, wanda ɗayan biyu, ko dai zamanto a shi ma tadlisi yake wa mutane rufa-rufa, ko kuma ya zamanto tsawon shekarun da ya bata su a banza, ita kanta Tijjaniya ba fahimtar ta yake ba, bai fita daga ɗan biyu, shine Malam Sani Halifa Zaria, amma bari
Kamar yadda wasu wawaye suke yi yanzu, wanda suke ba su jahilai, wanda ba san abu ba, sai a zo ko wajen shehu a ce, "Shehu, kai mana." Wa ya ga maka shehu ya maka? Shi ma annabi ai ba ce aka yi ba don annabi, aka ce dan darajar annabi. Aka yi tawassuli da ɗakin Ka'aba, aka yi tawassuli da Zamzam.
To kun ji ya ce wai sai ka ji wasu wawaye, wai shi ma annabi ba cewa aka yi wai dan darajar annabi aka ce. To yana son faɗa wa Malam Sani Halifa Zaria, idan yana maganan cewa a nemi abin da ba wanda zai iya yi sai Allah a wajen wani Allah, wannan wauta ne, wawanci ne. To farkon wawayen su shine su Shehu Atiku Sanka. Amma idan kana musu, kana ganin ba gaskiya ba ne, ɗauko ƙasidun da ya rubuta guda huɗu, Mirwaqul Ushaq, fito karantar da mutane a matsayinka na malami Batijjani. Lokacin za ta bayyana ga mutane, za a gane abin da yaran nan suke yi wawanci ne, ko akwai wawayen da suka ɗora yaran a kai, wanda ku kuma sun kun yadda cewa malamai ne, wanda shi ya nuna ma da sallarsa da azuminsa da zakkarsa duka in ya sakewa yana nan cikin Mirwaqul Ushaq. Wannan shine abin da za a faɗa. Sannan cikin diwanin Shehu Ibrahim fa, ko dai ya zamanto a mustawakka ta ilimi, bai yiwa a ce baka san diwanin Shehu Ibrahim ba. In ko ya zamanto a shekarunka a ɗariƙa baka san diwanin Shehu Ibrahim ba, to kaga matsala ne. In ko ka sani ka fito kake wannan magana, a cikin diwanin Shehu Ibrahim akwai gurare da dama abinda Allah Subhanahu wa ta'ala kaɗai ke iya yi, ya nuna cewa ana iya neman wannan abin a gurin Shehu Tijjani, a Shehu Ibrahim Inyas. Wannan shine abin da kullum nake faɗa yanzu a 'yan kwanakin nan, nake cewa kada a dinga mayar da wato a ya nan su yi abu sai ku zo ku ce ai wawaye ne. In ka tafi cikin diwanin Shehu Ibrahim Inyas, za ka gani gurare da yawa ya faɗa, ba wai yana cewa dan annabi ba, Allah ya mai dan annabi, a'a, abinda Allah kaɗai ake roƙa, yana roƙa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga ciki lokacin da ya zo harful ha a cikin Iksirus Sa'adati, la ya ce: "Laqad fahali min nashr Ahmad fa'ihu fa harramani naumi dumu'us sawafihu." Har ya zo inda yake cewa: "Hamidtu ilahi idh bulitu bi hubbihi fa minhu ba da lil alamin al masalihu." Sai ya ce: "Wa niltu bihi ma fata haddan tafaddulan, hayati hayati ya tuba wa huwa mauti mauti ya salihu." Har ya zo inda yake faɗa cewa: "Muhammadu Abdullahi Ahmadu Hamidun tabaddal lahu minhu almuna wal mana'ihu." Sai ya ce: "Nafa an diyuri kulla bu'usin wa gummatin wa tsairin wa shu'umin qad tarihal bawarihu." Sai har ya zo inda ya magana bayan da ya faɗi wannan. Sannan akwai guraren da mun faɗa mun ce ƙulaƙuzai da ake karantawa ba magana ba ce ta wai yana yi dan albarkar annabi, a'a, ƙulaƙuzai da ake karantawa ana neman tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala, da Allah ya tsare mutum akan wasu abubuwa. To ya zo ya nuna cewa ana neman wannan a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari mu ƙarasa jin shi Sani Halifa.
Tawassuli da menene? Ko duk malamai za ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi habibika ne wa azimil qadri indaka sayyidina Muhammadin. Allah, muna tawassuli gare ka da annabinka ko da albarkan annabinka, ko kai mana. To kai ina ka samo naka? Shi ko kai mana, ko kai mana lamuni, ƙarya ne. Ko gaskiyar magana kenan, shehu ba Allah bane, annabi ma ba Allah bane, albarkan su ne a komin darajar wani malami ya san wani malami ya fi shi kusanci.
Kun ji abin da yake faɗa, shehu ba Allah bane da makamantansu. To ba mu sani ba a wacce babi Malam Sani Halifa yake magana, a babin shari'a ko a babin haƙiƙa. Idan a shari'a ne, to dama wannan kun ce ta gama garin mutane ce, ta wawaye ce, ko kuma kuna da naku khas ɗin da kuma khasatul khawas. A cikin wannan harafin da izo a cikin Iksirus Sa'adati da ya zo ce huwal abdu haqqan, manzon Allah shine bawan Allah na gaskiya. Sai ce wal anamu abiduhu, bayi kuma Talikai kuma bayansa ne. Sai ya zo nan ƙasa ya kawo ta maganar da bata inganta ba, cewa wai wal anamu abiduhu la shakka annahu sallallahu wa shaykhul haqiqi, shine malami na haƙiƙa, wal ustazul asil, faqad rabba wa allama wa ahsana wa la yazalu kadhalika ila al abadi. Sai ya kawo maganan cewa mai ta'alimi ya faɗa cewa ana abdu man allamani harfan wahidan. Mai ta'alimi da ya faɗi wannan maganan ya jingina ta zuwa ga Sayyidina Ali, tana buƙatar dalili da isnadi ingantacce kafin a jingina wa Sayyidina Ali. Sai ya ce fa kulli ya muktaru kulli ladal jadas, ka kasance gare ni ya annabin zaɓi, ka kasance gare ni ya annabin zaɓi a cikin kabari wanda za ka kawo min agaji. Kaga idan ana cewa dan wane ne, a'a, sai yake cewa kulli limuhibbin fil umuri bi asriha, ka kasance ga masoyi a cikin al'amura ga baki ɗaya, a gishu, ka kawo masa agaji. Kaga roƙon manzon Allah yake sari'an da gaugawa, ya karimu, ya mai karanci, a gis a gis, ka duba ka gani, kawo agaji, kawo agaji. Shi kuma alistigasatu dama ba a neman agaji sai lokacin da aka shiga masifa da bala'i, sana ake neman istigasa, ake neman agaji a wannan ainihin wato lokacin. Wannan shine. Sai yake cewa ladal qabri mahama yus'al al abdu ankumu faqul khadimi washfa li hibbika idh bu'is. Sai ya ce alayka salatullahi thumma salamuhu taqiniya sharra sihiri iz nafisun nafas. Dan Allah, Malam Salih Halifa, muna tambayar ka, wane ne wanda a cikin Suratul Falaki ake cewa min sharrin nafasati fil uqad? Wa ake neman tsarin shi daga wannan? Ba Allah ba? To ga shehin ka Shehu Ibrahim yana faɗa, ba wai yana cewa Allah ya tsare shi ba ne daga sharrin masu sihiri ko tofi idan sun yi saboda darajar manzon Allah. A'a, annabin yake roƙa, yana cewa alaika salatullahi summa salamuhu taqini sharrat sihiri in nafisun nafas, ka tsare daga sharrin mai sihiri lokacin da mai sihirin yayi tofi. Abin da fa yake faɗa kenan fa. So maganan nan da kuke yi, ku ji tsoron Allah, ku daina wawantar da hankalin mutane, kuna mayar da su wawaye. In an yi magana sai ku ce ai yara ne, ai ba haka ba ne. A'a, bai fita daga ɗayan biyu. Bari mu ci gaba da jin shi. Aka yi.
To ka roki Allah da sunan wannan bawan Allah dan darajar shi a wajen ka, ba ka ce yi masa ba. Ko ka je kabarin wani wali ka ce wani a yi mana, a ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai. So haka wawayen mu ne ce shehu ya yi mana, shehu ya yi mana. Wannan shirme ne, ba haka ake ba. Shine.
In ko wannan ita ce maganan Malam Sani Halifa, to ya tabbata kuwa muna da abubuwan da za mu kawo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dole yan Tijjaniya su sallama cewa Shehu Tijjani wawa ne, kuma Shehu Ibrahim Inyass wawa ne. Don wannan abun su suka ɗora mutane a kan shi, su suka ɗora mutane a kan shi. Ku daina wawantar da hankalin mutane. Yanzu gashi nan mun kawo cikin diwani abin da kai kake ganin dan darajar manzon Allah ya kamata a ce shehun ka Inyas ba wai yana cewa ba ne Allah ya masa dan darajar annabi, a'a, cewa yake taqini ya sharra sihiri, manzon Allah ya tsare shi daga sharrin mai sihiri, in nafisun nafas, idan mai tofi i tofi. Ba magana ake dan daraja ba. Shi ne abin da muke faɗawa mutane, abin da Allah kaɗai ya kamata a nema a gurin shi, yayin da aka dawo ana neman shi a wajen wasun Allah, to wannan tsantsar shirka ce. Wannan dalilin ya sa muka ga cewa a wajen neman tsari, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan zai nemi tsari, me dalilin saukar wa'annan kulakuzan guda uku, da Falaki da Nasi da ƙul huwallahu? Dalilin saukar su dan a nuna cewa wa'annan ababan babu wanda zai iya yin su in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ba a neman su a gurin kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga akwai ƙul a'udhu bi rabbil falaki, ka ce ina neman tsari da ubangijin safiya, min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta din, wa min sharri gasiqin idza waqaba, daga sharrin dare lokacin da daren iduhu, wa min sharrin naffasati fil uqad, da kuma sharrin mata Masu yin kulli suna tofi. Wa min sharri hasidin idza hasad, da kuma sharrin mai hassada lokacin da hassadarsa ta motsa. To wannan abin da aka sa annabi ya nema a gurin Allah, maimakon Inyas ya nema a gurin Allah sai bai nema ba, sai ya zo sai yake neman abin da a gurin Allah ya kamata a nema, sai yana nema yana cewa annabi ya mai. To kuma kar mai saurare ya ɗauka cewa wai annabin ne manufas. Daga ƙarshe duk abin da suka nuna ana iya wa annabi, to dawowa za su gina abin a kansu cewa su ma ana iya musu. Kuma yanzu na faɗa na ce wannan littafin nashi Mirwaqul Ushaq, idan Malam Sani Halifa yana musu, don Allah ya ɗauko ƙasidunsa guda huɗu ya karantar da mutane, za ta bayyana ga duniya, za a gane cewa su waye wawayen da suke ɗora yaran nan kan wannan abin da suke. Wannan kenan. Gashi nan yana cewa taqini sharrar sihiri in na fi sun nafas. Bari mu ci gaba da
Misali, jiya nake cewa duk abin da mutane suke yi fa su lura da mutaqaddimina, abin da suke kai. Shi yasa shi Ibrahim yana da mutane da yawa, ana ce kana da mabiya, ce a ta na muridi muridi, wa aina muridi? Kuna cewa ina da muridai, to ina nawa din? Waye nawa? Nawa fa yana da wuya. Fa inna muridi a'azamu a'azam min kibrit amal a'awazu. Muridi na ya fi jan zai ba wuya, wanda dai nawa muke kan hanya ɗaya, sai dai yan hayaniya. A'awazu min
Kun ji, ya ce sai dai yan hayaniya. To ko haka ne ga baki ɗaya ko ɗariƙar a kan hayaniya ta ginu. Kuma yanzu mun faɗa mun ce ya ɗauko Mirwaƙul Ushaq ya karantar da mutane shi da kanshi, tunda dai ya ce yan hayaniya ne. Na dai tabbatar da cewa Malam Sani Halifa bai isa ya ce zai yi kafaɗa da kafaɗa da Malam Atiku Sanka ba a ɗariƙar Tijjaniya. Dole yau inda zai dawo duniya sai dai shi ya shiga gaba, kai ka biyo shi a baya. Amma je a duba littafin shi a gani, duk abin da ya kamata a roƙa a wajen Allah ya halatta cewa ana iya roƙon shi a wajen Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani. A je a duba za a gani. Bari ku ji.
Amal shi ne na kawo misali, wata rana ya shiga mota zai tafi, yana tafiya akan hanya sai ya ga wani bawan Allah, sai tsaya ya ɗauke shi a mota. Da ya ɗauke shi a mota, aka je wurin sauka, zai sauka, zai ce yau, ya ce to na ji daɗi da ka ɗauke ni a mota, don Allah in mun je lahira fa haka za ka yi mun, in ka ganni ka ɗauke ni. Ya ce mashi, sai ce to in mun je sharaɗi ka tsaya a hanya. Yanzu ɗin a hanya nan ganka, to can ma ka tsaya a kan hanya. In ka karkace ba zan ganka. Ai wannan magana ce ma. Ka san wanne da tambaya ne da amsa, Allah ka masa ilhami. Ka ɗauke ne, ce shi ke nan zan ɗauke ka in na ganka akan hanya. Ko to ka kauce hanya ka ce ya ɗauko ka.
To wannan maganar da kaga Malam Sani Halifa yake faɗa, ta yana faɗar ta a babin shari'a ne, amma ya manta cewa shehunsa Shehu Ibrahim Inyass ya yi maganganu cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani, wanda yake son shi da wanda ya gan shi yana cikin aljanna. Kwa kunna mun fankan nan ne. Wanda yake son shi da wanda ya gan shi suna cikin aljanna. Ina ganin sai an sa ta a caji. Wanda yake son shi da wanda ya gan shi yana cikin aljanna. Magana fa da yake yi kenan fa. To amma bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
To mu tsaya kan hanya, ka bi Allah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka kiyaye shari'a, ka kiyaye hakika. Hakikan nan mutum za ka yi hauka ba.
Kun ji, sai ya ce ka ba Allah, ka yi sallah, sai ya ce ka kiyaye shari'a, sai kuma ya ce ka kiyaye haƙiƙa. Allah sarki Malam Sani Halifa, ka manta cewa shehun ka Shehu Ibrahim Inyass a cikin Suratul Juma'a ya faɗi cewa shari'an nan ta gama garin mutane ce, ɗariƙa ita ce ta khawas, haƙiƙar da ka haɗa ka ce a kiyaye ta ita ce ta khasatul khawas. Ka manta? Ko shi cewa ita ma shari'a ta wawaye ce? Wannan magana Shehu Ibrahim Inyass bai faɗe ta ba. Ku ji tsoron Allah. Wannan abin in za ku watsar da shi, in kuna neman wa mutane shari'a, kuna so ku tsira a lahira, billahi lazi wannan ɗariƙar ba za ta haɗu da musulunci ba wanda annabi ya zo da shi kuma a je lahira a daidaita, domin totally, completely kishiyantar musulunci take. Ta yaya Allah zai aiko da manzan Allah da shari'a, Ku dinga kallon shari'ar malaman ku suna cewa ta gama garin mutane ce, ta wawaye fa, abinda fa suke cewa fa kenan fa. Kuma shehinka ya faɗi wannan magana, mun kawo ta cikin Suratul Juma'a, ya tabbata ya faɗa. To sai gashi kai ma da kanka shari'ar haƙiƙar da shi ya faɗa yake cewa saɓon Allah manyan mutane zahirinsa ne saɓo, baɗinin da'a ne, mun kawo cikin Suratul Baqara ya faɗa. Sai gashi kai ma da kanka kana cewa a kiyaye haƙiƙar. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji me yake faɗa.
Ce kana tare da annabi ko kana tare da shehu, ka halatta haram ka ce kana tare da shehu, ka ƙi sallah, ka ƙi zuwa wazifa, ka ce kana tare da shehu, ina ruwan shi da kai?
Kun ji, ka halatta haram. Malam Sani Halifa ya manta cewa shehunsa Shehu Ibrahim Inyas shi ya faɗa cikin Firiya da Tafsir a shafi na 88, ya ce saɓon Allah manyan mutane haka yake, zaka ga a zahirinsa saɓo ne ga Allah, amma a baɗininsa ɗa'a ne. Shi ya sa Malam Sani Halifa, daga cikin abin da kuka gina wa ɗalibanku, Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa cikin Ruhul Adab, sai kuka ce kada ɗalibi ya kuskura ya yi tambaya. Yanzu wannan littafin Munyatul Murid ne, gashi ina da na warshin shi a nan gurin, wannan na Hafsin ne. Da ya zo nan gurin mai littafin Munyatul Murid, lokacin da yake faɗan ladabin muridi tare da shehinsa bayan falalar ɗariƙa da suka kawo, falala ta tashin hankali, a shafi na 76, faslun fi adabil muridi ma a shehihi, fasalin da ke magana ladabin muridi tare da shehinsa, sai ya ce wahiya kathiratun jiddan, tana da yawa. Sai ya ce mun taƙaita akan wasu daga ciki. Da ya zo sai yake ce wa min hana daga ciki an ya kuna mustasliman munƙadar radiyan, ɗalibi muridi ya kasance ya jawu ya miƙa wuya bi tasarrufati shehi, duk yadda kaga shehi yana gudanar da abu, yakhdumuhu bil mali wal badan, kai wa shehi hidima da dukiyarka da jikinka. لأن جوهرة الإرادة والمحبة لا يتبين إلا بهذا الطريقة، domin jauhari na mahabba, lu'ulu'u na soyayya da manufofi ba za su bayyana ba sai da wannan hanyar. Wa waznu sidiki wal ikhlas la ya'lamu illa bi hadha al mizan, ko la yu'lamu illa bi hadha al mizan. Da ya gama sai yake ta wa minha, na daga ciki, Allah ya ta'arrada alaihi fi ma fa'alahu, kada ɗalibi ko da muridi ya bujuro wa da shehinsa da wani abu, walau kana zahiruhu haraman, ko da zahirin abin haramun ne. Sai ya ce wala ya ƙul, ba zai faɗa ba ga shehinsa in dai kai muridi ne, lima fa'alta kaza, shehi dan me aka aikata kaza? Suka ce li'anna man qala li shekhihi lima la yuflihu abadan, domin duk wanda ya ga shehinsa yayi wani abu wanda a zahirinsa saban Allah ne, tambayarsa dalili ma, ala gafarta malam, me yasa aka yi kaza? Suka ce ba zai rabauta ba har abada. Suka ce faqad tasduru min ash-shaykhi suratun mazmuma, kakan iya gani ya faru daga shehi wata sura abin zargi, amma fi zahir wa hiya mahmudatun fil batini, amma kuma a baɗini wannan abin yana da kyau. Wannan shine abin da aka faɗa a littafin ka na ɗariƙa, da kuma abin da shi Inyas ya faɗa a cikin littafinsa na Ruhul Adab, abin da ya faɗa kenan. To dan Allah ya za ku dinga yawo da hankalin mutane? In an yi can ku yi can, in an yi can ku yi can, in an yi can ku yi can. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da yake faɗa.
Me ya haɗa ku? Haka gaskiyar magana, a tsaya kan gaskiya. Duk gidan shehananmu da ka sani, dukkan wanda ya san su, babu wani din girman shi zaka je gidan shi ka ce yau ya wuce sallah. Ba wanda bai raya masallaci ba. Da kai ina ka samu naka dan iska?
Kun ji, shin aiki da shari'a suke? Dan in ba su yi aiki da shari'ar ba, gama garin mutane ba ta yadda za a yi su ruɗe su, su nuna masa cewa na Allah ne. Amma ita shari'ar ta gama gari ce, a matakin farko ne, shine dalilin da yasa suke yin wannan. Amma shin haƙiƙar da kai magana ka ce akwai ta, babu ita ko babu? Sannan yanzu maganar da muka faɗa muke cewa shehinnan sun faɗa, ita kuma ƙarya ake musu. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ko saboda Kuɗin mutane da ce wai ka lamunce mu addinin kaman za ka mutu gobe. Wallahi in ka zauna da su sai ka gudu saboda yawan ibada. Ba su a bacci da daddare, da rana ai karantarwa, ai wurdi, ai zikiri. Haka kawai Allah ya ɗauka su, sai kai kawai kana karɓan kuɗin mutane ka ce wai ka lamunce mutane, ka lamunce musu ya.
To, Malam Sani Halifa, wallahi ababen da kuke faɗawa mabiyanku yana da ban mamaki. Yanzu wannan littafin Muniyatul Murid, lokacin da ya zo yana faɗar falalar ɗariƙar Tijjaniya, bari ku ji. Hadhihi nubzatun fi dhikri fadli hadhihi tariqa, wannan wani yanki ne na falalar ɗariƙa. Wa ma a'adda Allahu li ashabiha, ga abin da Allah ya tattali ga ma'abuta ita, wa muhibbihim, da wanda suke santa. Ai ilam, ka sani, sai ce waffaqani Allah wa iyyaka lima yuhibbuhu wa yardahu. Allah ya datar da ni da kai. Anna ahla hadhihi at-tariqa at-tijaniya, ma'abuta wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, zatil asrar rabbaniya, ma'abutiyan asire na Allah, inda Allah wa rasulihi mahabubuna. Wato duk ɗan Tijjaniya, wato asiran da take da shi ababen so ne a wajen Allah da manzon Allah, su ma in Tijjaniyan haka. Wa ala ayyi halatin at-tijjaniya zatil asrar, wa ala ayyi halatin, akan kowane hali, hum maqbuluna, su ‘yan Tijjaniya ababen karɓa ne. Wa zalika bi mahadil fadl wal imtinani, wannan da tsananin falala da baiwa, malamin sadiku an ha matuƙar ba su zare daga ita ɗariƙar Tijjaniyar ba. To za ka ji sai yake ce auhum aw yalbisu min makarillahi hullatal amni, wa kadhalika man mata ala hubbihim, ko ba su sanya riga ta ka amincewa kamun Allah ba. Wannan fa duka a matakin farko ana so a shigo da mutane cikin ta ne. To bari ka ji, sai suke cewa wal nadhkur huna ba'da fadlihim ala sabili liktisari, bari za mu faɗi falalar 'yan Tijjaniya a taƙaice, mimma warada min tariqi thiqati, wanda ya zo ta hanyar amintattu, an sayyidina radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Famin zalika qawluhu, magana shi Shehu Tijjani da yake cewa manzon Allah ya ce wai qala li sayyidul wujudi anta min al-aminina, kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu. Wa kullu man ahabbaka, duk kuma wanda ya soka shi ma min al-aminina, yana daga cikin amintattu. Anta habibi, wai annabi ya ce wa Shehu Tijjani kai masoyina ne. Wa kullu man ahabbaka habibi, duk kuma wanda ke son ka masoyina ne. Wa fuqara'uka fuqara'i, wa talamizuka talamizi, wa ashabuka ashabi, wa kullu man akhadha wirdaka fa huwa muharrarun minan nari, duk wanda ya karɓi wuridin Tijjaniya yana ya yantu daga wuta. Abun fa da ke cikin littattafan Tijjaniya na falalata kenan. Wa qala, yake cewa wai annabi ya Shehu Tijjani ya ce man akhadha wurdana, duk mutumin da ya karɓi wuridinmu na Tijjaniya, yuba asu min al'aminina, za a tayar da shi yana cikin amintattu. Wa yadkhulul jannata bighairi hisabin, za a shigar da shi aljanna babu hisabi, wala iqabin, babu uquba. Huwa shi, wa walidahu, da iyayensa, wa waliduhu, da iyayensa, wa azwajuhu, da matansa, wa zurriyatu almunfasila anhu lal hafada, zuriyar wa'inda suka yi nisa da shi, ba wai daga jikokinsa ake magana ba zuwa kan shi, a'a, daga jikokinsa abin da ya kasa. Bi sharɗi li'tiqadi, wai da sharaɗin ƙudircewa, wa adamu nakthil mahabba, ba tare da warware soyayya ba, wa adamil amn min makarillahi. Wa qala radiyallahu anhu man akhadha anni alwurd ma'luma, har ya zo inda ya ci gaba da faɗar falalar ita ɗariƙar Tijjaniya, cewa yana daga cikin falalatta shine kullum a yana daga cikin falalatta. Wa qala radiyallahu laysa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kafata ashabi aljanna, babu wani wanda ya ya shigar da dukkan mabiyan shi aljanna bi ghairi hisabin, babu hisabi, wala iqabin, babu walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko da sun kai duk inda suka kai na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, suka kai inda suka kai na sabo, illa ana wahadi, sai ni kadai Shehu Tijjani. Wa wara zalika ma dhakara li fihim wa daminahu sallallahu alaihi wa sallama amru la yahillu dhikruhu.
Wala yura wala yu'rafu illa fil akhirah. Yace bayan wannan ma akwai wani abin da Annabi ya amince mai da bai ma yiwa iya ambata shi, ba za a gan shi ba, ba za a san shi ba sai a lahira. Sannan ya ci gaba da faɗa cewa a sahabi la ya haduru na mawqifa, mutane na ba za su halatto filin alkiyama ba, wala ya rauna sawa'iqahu wala zalazilahu, bal yakununa ma'al aminina inda babil jannati hatta yadkhulu ma'al Mustafa sallallahu alaihi wasallama fi zumratil ula ma'a sahabi. Da haka yan Tijjaniya da abin da za a yi na tsoron tashin alkiyama da tsayuwa a filin alkiyama ba za su yi ba, tare da Allah ya kira ta ya ce mata yawmal qiyama, ranar alkiyama, ya ce ba za su gani ba. Har ya zo inda ya ci gaba da magana cewa wa tuqbalu minhu. To akwai maganan cewa duk abin da ɗan Tijjaniya ya ci na haƙƙin wani, idan an je lahira za a biya daga falalar Allah. Wannan yana cikin littattafansu. Shi yasa kuka shi Mansur kwanaki ya ce in ka cuci wani to kai la ilaha illallah 70,000, an je sai a biya shi hadiya. Haka ya faɗa. Wanda aka su Malam Sani Halifa, ga shekaru kuna da shi, furfura ta zo muku, abin da ya rage shine barin duniya. Lokaci yayi da ku faɗa mutane gaskiya, bai kamata ku dinga
Sallallahu alaihi
To kun ji wannan kenan, ɗaya daga ciki. Akwai wannan shehi shehi na 'yan mota.
Shi kaɗai ne khasatul khasati. Idan ka ce wannan atamfar quality ce, wannan quality ce, sai ka ce wannan kuma super quality. To shi ne Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Sai shi ɗan Tijjaniya, amma shi ne sirrin Shehu Tijjanin gaba ɗaya. Radiyallahu ta'ala anhu. Ya je Murtaniya. Sai wani sharifi balarabe ya mai tambaya.
To wannan akwai wata magana da ya faɗa wacce take da muhimmanci, wanda nan gaba za mu zo za mu faɗe ta, amma bari ku ji wannan abin da yake.
Bukata ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. Zero bai da aka tara da zero bai zai bayar. Babu ko? Bai da kana buƙata ko idan ka same shi. Ta halar manzon Allah.
Kun ji maganar da muka faɗa. Kun ji wannan yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala zero ne, Allah bai da komai. To da in an haɗa zero da zero, ya ce babu. In kana buƙatar abu, babu inda za ka same shi sai a halarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bar mu sake dawo da shi ku ji.
Bukata ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. Zero bai da aka tara da zero bai zai bayar. Babu ko? Bai da kana buƙata ko idan ka same shi. Ta halar manzon Allah.
To irin wannan tabargazar idan irin waɗannan yaran suka yi, to sai su dawo sai su ce a'a, ai ƙarya ne, Tijjaniya ba ta da alaƙa da waɗannan abubuwan, kuma ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Bari ku ji wannan, shi wannan, bari ku ji.
Sannan Maulan Musha Abdullahi Mai Kano ya zo ya ce in hadisi ne to su ne ma kawai. Ya ce in Kur'ani ne, in Allah ya zance su ke duba wani wuri su gyara inda bai daidai ba a ajiye shi daidai. Ilimi ne kawai, ka gane ko?
Kun ji shi wannan Shehu Mas ɗin yana cewa maulansu Abdullahi Mai Kano. Kwanan nan fa na ga wani ɗan ɗariƙa, wani Abdullahi Mai Kanan da ya kalli manzon Allah ya ce gaba ɗaya sallar shekara nawa yayi, yana cewa, yana ce mai radiyallahu ta'ala anhu, yana ce masa babban waliyi ne. To kun ji yana cewa idan magana Allah yi in ba ta daidai ba, su suke dudduba inda Allah ya yi ba daidai ba sai su gyaggyara magana. Bari ku ji.
Sannan Maulan Musha Abdullahi Mai Kano ya zo ya ce in hadisi ne to su ne ma kawai. Ya ce in Kur'ani ne, in Allah ya zance su ke duba wani wuri su gyara inda bai daidai ba a ajiye shi daidai. Ilimi ne kawai, ka gane
Kun ji, idan a Alƙur'ani ne Allah ya yi magana inda ba ta daidai ba, su suke duba inda ya daidai su ajiye shi inda ya kamata. Wai Allah ne zai yi magana ba daidai ba, su ne za su duba inda Allah ɗin ya ba daidai ba sai su ajiye shi daidai. Haka fa suke yi ba. Kuma duk irin waɗannan maganganun idan an yi, zaka ji 'yan Tijjaniyan nan ba sa ta da hankalinsu, sai wata magana da in wani ya faɗa da tana da wajahi a fuskar aƙida sai su tashi hankalinsu. Bari ku ci gaba da jin shi.
Ranar da Annabi ya gamu da Allah, sai Annabi ya ce Allah ya magana falan falan as.
أجيب، فوضع يده بين كتفي فوجدت بردها، فعلمني علم الأولين والآخرين وعلمني علوما شتى، علم أخذ علي العهد بكتمانه إذ علم أنه لا يطيق حمله غيري. Alherin Allah ya gaida Shehu Ibrahim. Sai annabi cin da Ubangiji ya dibe annu kai, sai ji wani sanye. Da ya ji wannan sanye wurin, a take Allah ya karantar da shi ilimin yan farko da ilimin yan ƙarshe. To ilimin da ya fi Allah ya ba mu duka kenan. Da wurin sai annabi ya ce sai Ubangiji ya ba shi wani ilimi kuma, wannan ilimin nan shi kada Ubangiji ya ba, Ubangiji bai ba kowa ba, kuma ba wanda ya san shi sheshi. Sai wurin Shehu Ibrahim, yarda Allah ya tabbata gare shi, ya ce wan ba don yana kunyan Allah ba, kada ce ya tona ma Allah asiri, wallahi da ya nuna ma mutane ilimin da Allah ya ba manzon Allah, saboda shi Shehu ya san shi. Amma annabi ya ce kuma wai shi kadai san abin. Amma Shehu wai ba don kada a ce ya tona ma Allah asiri ba, wallahi da ya wasar da wannan ilimi, yara ma na sun tashi kasa, in ji Shehu Ibrahim. Sannan ilimi na biyu.
To kun ji wannan magana ce yayi, ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Ilimi ne Allah ya sanar da manzon Allah, ya ce ba dan kada ya tona ma Allah asiri ba, abin da shi Allah ɗin yake ganin ya sanar da annabi, annabi ne kaɗai ya sani, wallahi tallahi da ya sanar da mutane wannan ilimin. Shehu Ibrahim Inyass. To shin wannan magana da ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa, akwai wani ɗan Tijjaniya da ya tirtse shi ya ce wannan magana da ka ce Shehu Inyas ya faɗa, a ina i faɗe ta? Ƙarya kake kawo Inyas ƙarya. Babu, ba wanda zai zo ya datse shi, saboda sun san wallahi maganan akwai ta, ya faɗa. Mutumin da zai ce wa hal afsarat ainaka misli ya sa'iran, idan ka ya taɓa ganin maka misali na yana tafiya, suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu, su wajen suluki da jazbata da kuma kwararar ilimi, ka taɓa gani? Shi Ibrahim Inyass kenan. To wannan kenan kaɗan daga ciki. To shi shehi na 'yan mota, maganarsa tana nan daga cikin maganganunsa da za ku ji wanda ya yi. Ga wannan mutumin a za ku ji daga cikin karamominsa, shi Shehu Ibrahim Inyass, wanda suke cewa radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu ga sirrul qalbi wancan can, bari ku ji wannan karama.
Ya ce kai, inda na bi ɗaukan hoto na ake yi, ana ta farin ciki, ana murna, hau hau hau, ana ta ɗauka ta a hoto. Ya ce wa yo Allah, ya ce ina ma masu ɗaukan hoto na hoton bai ba su matsala ba. Ya ce duk wanda ya ɗauki hoto na sun samu matsala, bai ɗauko sosai ba. Shehu ya kace hoton ka bai da kuma? Ya ce falau sawaruni fil haqiqati lam yarau wa shakhsi mahbubin bihi natamatau. Falau sawaruni fil haqiqati, da masu ɗaukan hoto sun ɗau haƙiƙanin hoto na, lam yarau suwa shakhsi mahbubin. Da an wanko hoton, Shehu ya ce ba wanda za a gani, ana wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad ya ce bihi na tamatau, wannan da muke jin daɗi da shi. Yace to saboda an samu matsala, yace shi yasa hoton bai ɗauku ba, su kansu masu ɗaukan hoton. Saboda kuma to da suka je shi sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Kun ji abin da ya faɗa. Hoton Shehu Ibrahim aka ɗauka, sai Shehu Ibrahim yake cewa falau sawwaru ni, da a ce masu hoton lokacin da suka ɗauki hoton sun ɗauke ni da kyau, lam yarau, ba za su ga kowa ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a jikin hoton. Shin wannan maganar da wannan ɗan ɗariƙan ya karanto, da inda yake cewa inni lahu asri wa asri bi sirrihi ladal hadaratul ulya ura muta'akkifan da makamantansu, shin wannan maganar Shehu Ibrahim Inyass ya faɗe ta ko bai faɗa ba? Shine kawai abin da muke tambaya. Idan ya faɗa, in wani ya zo ya karanta, kada a zo a ce a'a, ai wa'annan yara mahaukata ne, yan iska ne, ba su da hankali, wannan maganar daga jinta ka san hauka ne. A'a, mu kuma shine muke so mu nuna wa duniya cewa ba hauka ba ne, magana ce ta gaskiya da an yi ta, tana littattafan mutanen nan. Zan dubo gurin inda ya yi magana a sairul kalbi. Idan na dubo gurin, sannan sai in sake sawo muryarsa, shi wannan wanda i wannan fassarar, mutane su ji abin da shi ya ainihin wato faɗa. Za ku ji abin da shi yake cewa a lokacin da yake wannan ainihin wato maganan.
Cewa falau sawwaruni, da a ce sun ɗauki hotona da kyau, ba za su ga kowa ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Kun ga maganan nan Asirul Qalbi, amma bari in sake kunna shi mutane su ji, bari ku ji.
Ya ce kai, inda na fi ɗaukan hoto na ake yi, ana ta farin ciki, ana murna, fau fau fau, ana ta ɗauka ta a hoto. Ya ce wa yo Allah, ya ce ina ma masu ɗaukan hoto na hoton bai ba su matsala ba. Ya ce duk wanda ya ɗauki hoto na sun samu matsala, bai ɗauko sosai ba. Shehu, ya kace hoton ka bai da kuma? Ya ce falau sawaruni fil haqiqati lam yarau wa shakhsi mahbubin bihi natamatau. Falau sawaruni fil haqiqati, da masu ɗaukan hoto sun ɗau haƙiƙanin hoto na, lam yarau suwa shakhsi mahbubin. Da an wanko hoton, Shehu ya ce ba wanda za a gani, ana wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad ya ce bihi na tamatau, wannan da muke jin daɗi da shi. Ya ce to saboda an samu matsala, ya ce shi ya sa hoton bai ɗauku ba, su kansu masu ɗaukan hoton da kuma. To da suka je shi sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Kun ji abin da wannan yake faɗa? To kun ga maganan nan a cikin Sirrul Qalbi. Na tabbatar da cewa wanda duk ya iya karatu zai iya ganin ta haka gata, inda shi in yatsin yake faɗa cewa falau sawwaruni, da a ce masu ɗaukan hoto sun ɗauke ni da kyau, lam yarau, ba za su gaba siwa shaksi mahabubin, in ba wato surar wannan wanda ake so ba, Annabi Muhammad. Shi yasa nake faɗa nake cewa in ana maganar rena annabi ne, to ni ban san mutumin da ya rena manzan Allah ba kamar Inyas, wanda shi yana ɗaukar kansa ɗin ya kafa kansa a matsayin manzan Allah. To shin yanzu wannan hauka ne ko a'a magana ce da Inyas ya faɗe ta a littafin shi? Ta yaya za a yi malaman Tijjaniya, idan Inyas ya faɗi magana, ku kuka ƙi fito da ita, su suka zo suka fito da abin da Inyas ya faɗa, kuma sai ku ce hauka ne, sai ku ce rashin ga maganan nan? Bari mu sake nuna ta ka gani in baka gani ba. Falau sawwaruni, inda za su suranta ni da kyau, fil haqiqati lam yarau siwa shaksi mahabubin bihi na tamattau. Gashi nan ciki abin da yake faɗa kenan. Wannan kenan. To sannan kuma a bayan wannan magana cewa yayi mi'iraji, yayi mi'iraji, ga wannan magana ita ko bari mu
Iya ƙoƙarin ka kawai wajen soyayya Shehu, ka ji kawai Shehu Ibrahim ya narke ma kawai a zuciya. Wannan shine da ka waiwaya, ka waiwaya, ka duba kawai sai ka ce Shehu Ibrahim. Kai akwai ka ƴaƴansa fa, ƴaƴansa wayanda shi ya haife su, su inda suke jin Shehu a jikinsu sun fi mu, ba sai maganin Shehu shi ya haife su. Ya sai da Aisha matar Shek Sana wani ɗin nan, idan fa za ta tashi sai ta ce ya Shehu Ibrahim. In za ta zauna ta ce babanta ne fa Shehu. In za ta zauna ta ce ya Shehu Ibrahim. In za ta tashi ta ce Shehu Ibrahim. Komai gaba ɗaya kawai saboda shi ne sahibul failati. Allah ya riga ya ɗora shi, ya naɗa shi, sai ce jaral qalamul a'ala, alƙalami daga halara ta ilahiyya ya riga ya zartar da hukunci bi anni mu'allam, ni madaukaci ne tuni ragami kullu uluji, dan turmuza hancin dukkan wani katon kafiri. Allah tuni abin haka. Kai da Shehu ya tafi ya tafi, sai ya ce jiharan laqitul Mustafa bi uruji. La ilaha illallah. Yace jiharan laqitul Mustafa, na haɗu da Mustafa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace jiharin a fili, bi uruji ila Allah, lokacin da na tafi miraji ga Allah, to na haɗu da Annabi Muhammad a fili. Mizal wakati, ya ce wannan lokaci wakati khuruji, ya ce lokacin da na fita daga cikin kaunu, mizal kaunu wakati khuruji, sanda na fita daga cikin kaunu, ya ce ruju'i min al maula li Ahmad nafila.
To wannan maganan ta cewa Shehu Ibrahim ya ci yayi mi'raji, ya faɗe ta ita ma ko bai faɗe ta ba? Ya faɗe ta cikin diwanin shi. Jiharan laqitul Mustafa bi uriji, ƙiriƙiri ya ce bayan ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Kuma yake maganan a daidai lokacin kuma lokacin da shi ma ya mi'raji ya fita daga wannan wato duniyar, haka ya faɗa. So a magana wani ya zo ya ce zai yi wasa da hankalin mutane, wallahi bata mata so ba, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ha'intar mutane ne, yaudararsu ne. Wannan kenan. Sannan magana ta gaba bayan wannan, Inyas ya san abin da ke cikin zukatan mutane kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin zukatan bayi. Bari mu ji.
Amma shi dan yaje kamar shugaban ƙasar China ai yana cananci, Shehu Ibrahim ma ya iya turanci, ya iya latin, yare ya iya. Shine ai Malam Mudi Salga na Kano, Sheikh Mahmudu Salga yayi mamaki, yace ina gidan sarkin Kano ina ƙarami, yace ina can gefe ga mazafi a jikin shehu, sai yake cewa an ce kuɗi yana jin yarukan duniya, yanzu shehu yana jin Hausa kuwa? A zuciyarsa kawai ya ji wannan. Shehu yana can kawai sai ɗago hannu sai ce masa, ya kama Hamudu Salga, da Hausa fa kowa yana ji. Sai shehu ya kama kunnensa ya ce, je ka kasuwa ka siyo tsakiya ka sa mata zare ka kawo mu. Ƙarshen Hausa fa, ƙarshen Hausa tsakiya, ƙarshen Hausa fa tsakiya. Shehu Mahmudu Salga yake gaya mana, ya ce wallahi ni ba Hausar da shehun ya ce ta ban mamaki ba, ya ce abin da ya firgita ni da shehu ya san abin da yake zuciya. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu. Ya ce to kaga.
To ba mu sani ba, wannan mutumin ko da ya zama yawon Mudi Salga ƙarya, wanda shi ya rubuta littafin Shamsiya, wanda in kun ce na Mudi Salga ƙarya ne, ai da na Shehu Mansur da ya nuna cewa abin da ke cikin zuciyar ɗan adam ma Inyas ya riga ya sani. So Malam Sanin Halifa, ku daina cewa wawaye. In dai wannan abin wauta ne, to gabaki ɗaya dama Tijjaniya akan wawanci aka gina ta. Ban san wani haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala ba da 'yan Tijjaniya ba su ba manzan Allah ba. Ban san wani haƙƙi na Allah ba da 'yan Tijjaniya ba su ba Shehu Ibrahim Inyass ba. Maganan cewa manzan Allah shine zati na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yana rubuta cikin diwanin shi Shehu Ibrahim Inyass. Magana ce da babu wanda ya isa ya ainihin wato ƙaryata ta. Sannan magana ta cewa abin nan, yanzu barin tafi kan wani abu ya zama kusan shine na ƙarshe saboda lokaci. Wayannan yaran, ɗaya daga cikinsu, wannan yaron da na kunna maganar sa jiya, wannan.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira.
Wannan yaron.
In kuma ka je lahira, an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim.
Wannan maganar da ya faɗa, ya ce ranar lahirar ta gausi ce, magana ce da muka ce eh, ranar lahirar ta gausi ce, saboda in yatsin ya faɗi haka da bakinsa cewa lahirar ta ainihin wato gausi ce, ya faɗi cewa ta gausi ce. Amma shin banda wannan maganar babu wata magana da shi ya faɗa? Bari ku ji wannan.
So a ga Allah, mu za a gani. A ba a nemi za a ga Allah ba. Allah ya ce wa sayyidina Musa, ka duba dutse. Dutsen ne Allah? Dutsen Allah ne? Amma Allah ya ce in kana so ka ganni, kalli dutsen. Da ya kalli dutsen, dutsen ya zama garin fulawa. Shi kuma Allah ya tajalli kamar kiyashi. Annabi Musa ya faɗi sumamme saboda mahajubi ne, bai da mawuwai.
Allah ya saka.
Bai duhu kada amma hatta na da kullu anami kad sara barran wa baharan baina haywanil wa jami fi futuhin wa kusufin wa kununil ilmi nami. Haka shi man Tijjani yan mota yace.
Gaskiya ne.
Saboda haka Ubangiji yayi tajalli a jikin bishiya, Ubangiji yayi tajalli a wuta, duk irin wayannan abubuwan. To saboda haka in ana so a ga Allah, to a gana Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa walakin zur ila atba'ihi kafaka karamatan. In kana so ka gane mutumin kirki, to kallo an da suke tare da shi. To duk wanda yake so ya ga Allah, to ya kalli na Allah. In kana so ka ga Allah, to kalli almajiri.
To kun ga yanzu waɗannan baitukan da ya kawo, sai ya kafa hujja da man Tijjani na 'yan mota, sai ce ya faɗa ta yadda akwai ɗaya daga cikin abin nan ɗinsa da yake nuna cewa man Tijjani na 'yan mota ya faɗi cewa a su ilimin da suke da shi.
Ya ma fi ilimin da annabawa suke da shi. Su 'yan Tijjaniya, ya ma fi ilimin da annabawa suke da shi. Ko kun san cewa 'yan ɗariƙa suna da aƙidar cewa a yanzu duk wanda ya yi da'awar ya ga annabi shi ma sahabi ne? Bari in rufe da na maganar Shehu Mansur saboda lokaci yayi. Bari ku ji abin da Shehu Mansur.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Ma'anan sahabi shine duk wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farke, ba a bacci ba, wa mata alal imani, sannan kuma ya mutu akan imani. Ko da ya haɗu da manzo Allah, in ya ridda daga baya, ba sahabi ba ne. Ila akhir zamani, wannan al'amari yana nan yana tafiya har ƙarshen zamani. Duk wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, shi ma sahabi ne. Walil awliya'il kummali ijtima'un bihi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, wa hum inda Allah yu'adduna min al ashabi khilafan li ahli ilmi zahiri. Waliyai suna da rabo a cikin wannan, waliyai cikakku masu girma irin su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Sidi Abdul Qadir Jailani, Abul Hasan Shazali, Abul Abbas al-Mursi, irin su Ibn Arabi, irin su Imam al-Ghazali, irin su Ahmad al-Badawi, irin su Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, da sauran makamantansu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma a wurin Allah ana ƙirga su daga cikin sahabbai, saɓanin abin da ma'abota ilimin zahiri suka sani. Allah ya ƙara musu albarka. Wa akharina minhum lama yalaqu bihim ay.
To kun ji.
Wato
Shehu Ibrahim ya shi ma sahabin manzan Allah ne, sahabin annabi ne. Kai, ba ma wannan ba, har Sharif Saleh, tunda wannan littafin na shi wannan Malam Nazifa Alkarmawi gashi wanda ya rubuta, yaya za a yi Nailul Nawali fi dhikri ba'd ma yurisu ru'yata sayyid al-irsali, gashi nan ya kawo cewa Sharif Saleh yana ganin manzon Allah sallallahu ba so ɗaya ba. Kaga a kudinci wannan magana da Shehu Mansur, Sharif Saleh shi ma sahabi ne. Duk darajar da sahabbai suke da ita ta haɗuwa da annabi, tun da shi ma yana haɗuwa da manzon Allah, to shi ma Sharif Saleh yana da wannan darajar yanzu. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wabi, kai kun zo kun lalata addini da irin wannan ƙarya, kuma ku ce a zira muku ido saboda kawai ana jin tsoron ku. Ai bai yiwa ai. Wanda duk zai zo ya ma Allah ƙarya, wa manzon Allah ƙarya, bai ji kunya ba, to na me kuma shi kuma za a ƙaryar da za a zo a ce ƙarya ba maƙaryaci ba ne, ƙarya yake. Yanzu wayannan abubuwan ba su ba ne aka kunna. Saboda haka malaman ɗariƙa, tun daga saman ku har ƙasan ku, ku ji tsoron Allah. Abin da yaran nan suke yi kuna barranta kansu da su, billahi lazi yaran nan sun fi ku gaskiya. A'a, su saboda yaranta ba sa kallon maslahar rayuwarsu, sun karanta abin da ku kuka ɓoye kuka ƙi fitowa ku faɗawa mutane, shine su kuma suke fitowa suke bankaɗowa suke faɗawa mutane. Mu kuma yanzu dama garin leƙe-leƙenmu da ƙwaƙwale-ƙwaƙwalenmu, wani abin ko ba a kai kanshi ba, mu dama mun kai kanshi, kuma dama za mu ci gaba da bankaɗowa, za mu ci gaba da fitowa muna faɗa. Yanzu baitin da na yi ta ja kwanan nan, har yanzu ba malamin da ya fito ya ce wannan maganar da shi Ibrahim ya faɗa, da ya ce fa'asharabu min kaffil amini wa innani, in an zo taron alkiyama a kautin taukin Kausara, kowa zai je ya ɗebi ruwa a kofi da hannun shi ya sha, amma manzon Allah shi zai ɗebi ruwa ya ba Shehu Tijjani ya sha. Sai muka ce baban annabi da mamar manzon Allah da kakansa Annabi Ibrahim, duk ba wanda ya yi daraja da Annabi Ismail, annabi ya ɗibo ruwa ya bashi da hannu ya sha, sai Shehu Ibrahim Inyass. Shi yake da wannan matsayin. Har yanzu ka ji wa'annan manyan sun yi tari sun ce wannan maganar da Shehu Ibrahim ya zai faɗa a janibin annabi rashin kunya ne. To maganar da na faɗa a gurin karatu shekaran jiya, maganar ita wannan yaron da aka zo ana ta magana a kanta, wannan maganar.
To a ga Allah mu za a gani.
Wannan magana yaron nan.
Ba a nemi za a
Magana yaron nan, bari sake dawo da ita.
Duk wanda ya je lahira babu san, in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa ma'awa. Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhamu ya ce mulkin a hannuna yake. Wat tasrifi, Da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jaral qalmul a'la, alƙalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
Kun ji? To shine muka ce wannan maganar da yaron nan ya karanta. Yanzu ku su Malam Sana Halifa da ire-iren ku su Malam Sharif Saleh da kuke ɓoyewa mutane, kuna cin amana su, cin amana ta ilimi. Wannan maganan Inyas ya yi ta ko bai yi ta ba? Ya yi ta. Muka ce gata. Shi yasa da ya gama da ya ce tarani muradan, za a ganni ni ake nufi, la muridan bana nufi. Ma'ana shi kowa ke da buƙata a gurin shi, shi bai da buƙata a gurin kowa. Kaga ya zamanto huwa yut'imu wa la yut'am kenan. Ya zama as-samadu, wanda kowa shi yake nufi da buƙata. Sai ya ce wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Shi yasa ya ce thaqilu bihi mizani al khifu fa'idan bihi bitaha wa yu'lini ila rutbatul quswa. Da ya gama wa'annan baitukan guda biyu ne fa ya ce khalastu, ni Shehu Ibrahim dama na riga na kuɓuta, wa khallastu al muhibbina jumlatan, kuma duk wani mai suna gaba ɗaya in dai kana ƙaunata na riga na kama tsamar da kai. Sai ya ce bi hubbi habibillahi man yarkabul quswa. Sai ya ce zakartu sihabi summa qaumi wa ma'ashari, na tuna jama'ata, ɗalibaina, sannan jama'ata, sannan dangina. Sai ya ce fanalu jami'an fawqa ma kana min bughya, kowa ya samu sama da abin da yake nema na buƙata. Maganar da yaron nan yayi ga ta cikin diwanin Shehu Ibrahim Inyas, gata, in ka iya karatu ka karanta, in dai ka iya karatu gata ka karanta ka gani, gata za ka gani in dai ka iya karatu, in dai ka iya karatu gata za ka karanta ka gani. Gata in dai ka iya karatu za ka karanta za ka gani. To Shehu Ibrahim ɗin shi ya nuna cewa duk wanda ke son shi ya tsira a lahira. Ta khalastu khalastul muhibbina jumlatan, duk wanda ke so na na riga na tsamar da shi gabaki ɗaya. To ta yaya yara Shehu Ibrahim ya zai faɗa abu a diwanin shi, ku kun ki fitowa, kun ci amanan al'umma, kun nuna wa mutane ɗariƙan nan babu abin da ke cikinta daga istighfari sai halala sai salatin annabi, bayan kun wa mutane rufa-rufa a ƙarƙashinta, yara sun fito sun faɗa kuma ku ce musu mahaukata ne, kuma ku ce musu kaza ne. Wannan shine abin da muke faɗa. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Saboda haka mu ma za mu ci gaba da baza muku wuta, amma wuta ta dalili da izinin Allah. Insha Allah lam yukhrijna Allah min hadhihi ad-dunya hatta nufkita ma tabaqqa. Allah ba zai fitar da mu daga duniyan nan ba. Cin amanar da su in ya saka yi ma addini, wallahi sai mun dan abin da ya rage na karamarsa, na mutuncinsa, tun da ya shiga alfarmar Allah, ya shiga alfarmar manzon Allah, wallahi sai mun iskaɗin wannan muru'ar, sai mutane sai ta bayyana. Wanda zai gane gaskiya Allah yake nufi ya gane, wanda kuma wuta zai tafi ya gane cewa hanyar wuta ce zai riƙe ta, ya riƙe ta, yana da dalili. Li ya halika man halaka an bayyanatin, sai ta yi aiki da izinin Allah. Wannan shine nan zan takaita ƴan uwa saboda ƙarfe 1 ta yi, barin tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.